Allah shi kadai, wala tushriku bihi shay'an, karka nema mushi abokin tarayya. Sai Allah ya ce wa bil walidaini ihsanan, iyaye guda biyu a kyautata musu, iyaye guda biyu a tausaya musu, iyaye guda biyu ka jibinci lamarinsu, iyaye guda biyu ka ji abin da suke faɗa maka, iyaye guda biyu ka ɗauki ɗawainiyarsu. Galibi za ka ga mutum ya bar iyayensa a karkara, yana cikin birni yana cin daɗi, amma iyayensa na wahala. Za ga mutum zai gudu ya bar iyayensa, bai ma san inda iyayensa suke ba, bai ma san yadda halin da iyayensa suke ba. Da ranan ka shiga cikin wani damuwa, to ka sake dubawa ka waiwaya kula da su ba. Aya ta biyu, ɗan uwa musulmai, cikin suratul Isra, Allah madaukakin sarki na cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Allahu akbar. Allah madaukakin sarki rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Ubangiji ya zantar da hukunci, Ubangijinka yayi umarni karka bauta wa kowa sai shi. Daidai yake da wancan aya ta farko ta cikin suratul Nisa, wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Anan kuma ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Allah ko yayi umarni, Allah ya zantar da hukunci daga sama zuwa ƙasa, alla ta'budu illa iyyah, kar ka bauta wa kowa sai Allah shi kadai. Sai Allah ya ce wa bil walidaini ihsana. Kaga an sake maimaita kalmar wa bil walidaini ihsana. Allah ya haɗa haƙƙinsa da haƙƙin iyaye. Sannan Allah ya ce imma yablughanna indaka al-kibar aw kilahuma fala taqul lahum uffin wala tanharhuma wa qul lahum qawlan karima. Kana raye, Allah subhanahu wataala ya ce iyayenka suka kai wani makura a gabanka suka tsufa, ɗayansu ko dukansu biyu. Allah ya ce fala taqul lahum uffin, karkace da su a uffin. Malamai suka ce shine kalma mafi kankanci wadda Allah subhanahu wataala ya hana ka faɗa wa iyayenka. Iyayenka suna magana, ka ji abin da suke faɗa, kar ka yanke maganarsu. Wala tanharhuma, kar ka yi musu tsawa, kar ka yanke maganarsu. Shine ma'anar wala tanharhuma, kar ka ɗaga muryarka sama da muryar iyayenka. Wala tanharhuma, kar ka yi magana sama da maganar iyayenka, kar iyayenka su yi magana ka ce abin ba haka yake ba. Wala tanharhuma. Allah ya ce wa kullahuma qawlan karima, ka faɗa musu magana mai karamci, magana mai daɗi, magana mai ma'ana, magana mai kwantar da hankali. Shine wa kullahuma qawlan karima. Ƴan uwa musulmai, iyaye ba abin wasa bane. Duk mutumin da kaga ya ci nasara a duniya, to akwai alaka da bin iyaye a cikin nasararsa. Duk mutumin da kuga ya taɗe, ya kuma taɗewa, ya lalace, ya yi asara, akwai alaka na rashin bin iyayensa. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya buga mana misali da annabawan Allah. Annabawa Allah subhanahu wataala ya kwatanta mana su, su masu bin iyayensu ne, domin mu ɗauki izina. In Allah ya ce da annabawa su bi iyayensu, ‘yan uwa musulmai, ina ni ina kai? Mu dubi cikin kissar Annabi Yahya alayhi salam, faɗin Allah ta'ala cikin suratu Maryam, ya Yahya khudhil kitaba bi quwwa.
يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا.
Ku dubi kissa ta Annabi Yahya alayhi salam. Allah ji ya Yahya khudhil kitaba bi quwwa, ya kai Annabi Yahya, ya riƙe littafin da aka baka bi quwwa, da ƙarfi da aminci da gaskiya. Khudhil kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiya. Allah ya ce mun bashi hukunci Tun yana yaro ƙarami. Waɗansu malamai suka ce mun ba shi annabci tun yana yaro ƙarami. Allah ce wa hananan min ladunna wa zakatan, abin ƙauna yake wajen mu. Sannan kuma Allah ya tsarkake shi da wasu miyagun ababe Annabi Yahaya alaihi salam baya yin su. Amma daga ƙarshe mahallu shahid sai Allah ya ce wa barran bi walidai, Allah ya sanya shi mai yi wa iyayensa da'a. Annabi Yahaya alaihi salam Allah da kansa yake cewa wa barran bi walidai wa lam yakun jabbaran asiya, mai yi wa iyayensa da'a, bai zo mai girman kai, mai taurin kai, mai watsi da lamarin Allah, bai zo mai saban Allah subhanahu wataala ba. Wannan ɗaya daga cikin annabawan Allah. Mu dubi kissa ta Annabi Isa alaihi salam. Annabi Isa bayi da uwa, bayi da uba sai uwa, amma Allah ya kwatanta mana cewa Annabi Isa alaihi salam mai yi wa mahaifiyar shi da'a ne. Mai Allah ya jakar maka Allah.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا.
Annabi Isa alaihi salam, ku dubi farkon kalmar da Annabi Isa ya fara furtawa bayan duniya. Cikin kalmar da ya fara furtawa ya ce inni Abdullah. Annabi Isa bawa Allah ne. Annabi Isa ba dan Allah ba ne, Annabi Isa ba Allah ba ne. Yace inni Abdullah atani alkitaba waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aina ma kunt wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Sai ce wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Kaga magana ta fito, Annabi Isa alayhi salam ya ce shi ba Allah ne. Wannan mai da martani ne ga waɗanda suke cewa Annabi Isa alayhi salam dan Allah ne ko Annabi Isa wani ɓangare ne na Allah. Yace inni Abdullah atani alkitaba, Allah ya bani littafi, waj'alani nabiyya, kuma Allah ya sanya ni ya mai da ni annabi. Daga ƙarshe Allah ya mishi umarni yayi sallah ya ba da zakka. Daga ƙarshe sai ce wa lam wa barran bi walidati, sannan kuma Allah ya sanya shi zama yin da'a ga iyayensa. Wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya, Allah ya sanya ni jabbar shine wanda yake wuce gona da iri, jabbar mai yin dagawa ga Allah. Ko tunda an kawo siyagi na yi wa iyaye da'a, sai malamai suna ce wa lam yaj'alni jabbaran, ban zanto Allah bai sanya ni mai daga kai ga iyaye na ba. Sannan kuma shaqiya wanda ba shi da rabo a duniya da lahira. Allah subhanahu wataala ya ce zalika Isa ibn Maryam qawl al-haqq alladhi fihi yamtarun. Wannan abin da kuke ji shine Annabi Isa alayhi salam, maganganu da kuke shakka a ciki Allah ya yi muku filla filla. Ƴan uwa musulmai, mu dawo kan hadisan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wani matashi ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah zai je jihadi, manzon Allah zai hijira. Yace ya Rasulullah, ubayyuka ala jihadi. Manzon Allah ce na yi maka biyayya, na yadda da kai zan bi ka in je jihadi. Shi wannan matashi yana cewa ashe wannan matashi ya bar iyayensa suna kuka. Jihadi za ka je ka duba, amma iyayenka in ba su yadda ba, ba za ka iya zuwa ba. Jihadi za ka je ka yada addinin Allah, amma sai iyayenka sun yadda. Manzo Allah ya tambaye shi ya ce a hayyun walidaka, iyayenka na da rai? Wannan matashi sai ce na ya Rasulullah. Manzon Allah ya ce koma ka je ka yi wa iyayenka da'a, fa fihi ma fajahid, kai jihadi cikin yi wa iyayenka da'a. Yan uwa musulmai, idan iyayenka ba su amince ba ko jihadi ba za ka je ba. Idan iyayenka suna kuka ko jihadi ba za ka je ba. Ina neman dukiya, ina kuma rashin kula su, ina ba da izinin su ba ka bar inda suke, ina ba da izinin su ba ka kaurace musu, ina ba da izinin su ba ka je kai wani abin da zai zo daga ƙarshe zama fitina. Yan uwa musulmai, iyaye abu ne na karramawa. Duk shugabannin da kake gani, in kana karanta tarihin su akwai yi wa iyayen su da'a, shi yasa Allah ya kawo su wannan matsayi. Da za ka bi tarihin shugabannin nan namu, duk sun yi wa iyayen su da'a, sun yi wa iyayensu biyayya, Allah ya kawo su wannan matsayi, suna yaɗa addinin Allah, suna yaɗa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mai da su shugaba na al'umma, shugaba na addinin musulunci. Yan uwa musulmai, musamman matasa, in kana son albarka a rayuwarka, to lalle ka rungumi wa iyayenka da'a.
Ka rungumi taimakawa iyayenka, ka rungumi biyayya ga iyayenka cikin abin da babu saɓon Allah. Amma idan akwai saɓon Allah, to ba za ka yi musu biyayya ba, saboda Allah subhanahu wataala ya ce duk yanda iyayenka suka yi yunkuri, suka yi ƙoƙari domin ka nema mun abokin tarayya, Allah ya ce fala tuṭihuma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa, kar ka yi musu biyayya, amma ka yi kyakkyawan mu'amala da su ta hanya mafi dacewa, inji Allah subhanahu wataala. To yan uwa musulmai, dama na ce ba wa'azin ba mai yawa ba ne, wa'azin abin da na faɗa ɗan kaɗan ne. Muna roƙon Allah, Allah shi mishi albarka. Muna roƙon Allah wannan tare da muka, Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Ko da kaɗan ne, Laraba suna cewa khairul kalami ma qalla wa dalla. Muna roƙon Allah, Allah subhanahu wataala ya sanya cikin mizanin mu kuma mu yi aiki da shi, kuma Allah subhanahu wataala ya kama hannun shugabanninmu na wannan ƙungiya mai albarka. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakumullahu khairan. Jazakumullahu khairan. Allahu Akbar. Sheikh Gambo Kyari, sakataren majalisar malamai na ƙasa, Allah ya saka da alkhairi. Sanda na sauka ƙasa, na ga tarin malamanmu suna nan ƙasa da shugabanni. Sake samun sunayen wasu, muna tare da Honorable Muhammad Naziru Sanusi Abubakar, wato memba mai wakiltar Kawo a wannan jiha ta Kaduna. Honorable, muna maka barka da zuwa. Muna tare da shehin malami Dr. Imam Malik Yahaya daga Port Harcourt. Dr. Imam Malik, muna maka barka da zuwa. Muna tare da Honorable Imran Usman, SA na Religious Affairs na mai girma gwamnan jihar Kebbi, shi ma muna tare da shi. Muna tare da shehin malami Dr. Magaji Faladu Zarewa, shi ma yana nan gurin. Muna tare da Dr. Ahmad Atiku Awal. Dakta, muna maka barka da zuwa wannan filin wa'azi. Muna tare da Dr. Abdulrahman Sani Yakubu Izala. Dakta, muna maka barka da zuwa. Muna tare da Dr. Awal Mustapha Imam Sitti, shi ma yana nan gurin, muna tattare da shi. Dakta, muna maka barka da zuwa wannan guri, da sauran manya-manyan shugabanni da maluma waɗanda ke waɗannan guri, waɗanda ba mu iya hararo su ba, afuwan ba mu iya ganin su ba. Kowa muna mashi barka da zuwa gwargwadon matsayin da Allah ya masa. Saboda tafiyar lokaci, mai wa'azinmu na gaba shine sakataren ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Fadilatu Sheikh Dr.